Idanuwanta, sai kuma ta kau da kai. Don idan tana kallon cikin idon shi, ji take ba za ta iya gaya masa magana ba. Ta ce, "Na gaya maka, ba sunana ke ba, sunana Zara. Me yasa ba za ka kira ni da sunana ba? In ban da cin fuska?" Yanda ta yi maganar ne cikin sanyi ya sanya shi sakowa ya ce, "Ba zan iya kiran sunan naki ba kai tsaye. Shi ya sa ya fi min sauƙi na kira ki da ke." Kallon shi ta yi ta ce, "Saboda me ba za ka iya faɗar sunan ba?" "Saboda sunan wacce ta kawo ni duniya ne. Ina darajta sunan da martaba shi, yanda ba zan iya faɗar sunan kai tsaye ba." Ware idanu ta yi, sai kuma ta turo baki ta ce, "To ai in dai kana darajta mai sunan, bai kamata a ce kana kiranta da ke ba. Sannan kuma kana yi mata mugunta da cin zalunta, ko don darajar sunan, kamar yadda ka faɗa." Murmushin da bai fito fili ba yayi ya ce, "To da wani suna kike son na kira ki da shi?" "Babu, kawai ka kira ni da Zara, ba na son ke ɗin nan please." Miƙewa yayi ya ce, "Zan kira ki da Mami." Yana gama faɗar hakan ya bar ɗakin. Mami, ta maimaita a cikin zuciyarta. Yanda ya faɗa sunan sai ka rantse a bakinsa aka raɗa. Taɓa baki ta yi tare da miƙewa ta je ta sake wanka. Tana turo baki ta mayar da kayan da ke jikinta, duk da wani iri take ji. Dama can da take rayuwar ƙunci a gidansu, ita ma'abociyar tsafta ce. Don bata taɓa fita da kaya da datti ba. Kafin 3 ta gyara gidan tsaf-tsaf, ta sanya air freshener, don ta ga babu turaren wuta, kamar yadda ya faɗa. Haka ya turo direba da kayan girkin tuwon da ya faɗa ta girka da miyar egushi. Bayan ta gama ta jera a dining. Tana cikin sallar la'asar ta ga shigowar shi. Bata ɗaga ta kalle shi ba har ya wuce. Ba a yi minti 10 ba ta ga fitowar shi cikin wasu ƙananan kayan na hutawa a gida. Don wandon ko gwiwa bai kai ba. Ita kanta mamaki tsafta irin ta mutumin nan take yi. Kullum cikin wanka da sauya kaya yake? Kamar kwaɗo? Cikin ranta take maganar. Shi ko MD tunda ya shigo yake ƙarewa gidan kallo. Yanda ya yi tsaf-tsaf, ga ƙamshi da ke tashi, har wani lumshe ido yake yi. Karo na farko da yarinyar ta yi abu ya burge shi. Don har a ran shi yana son tsafta. Dining ya wuce ya ɗaga kula ɗin, ya ga tuwo ne da miyar egushi. Ƙamshi duk ya cika masa hanci. Nan ya zauna ya take cikin shi. Shi kanshi sai da ya yi mamakin iya girki na yarinyar. Kamar a hotel, ga tuwon ya tuƙu. A rayuwar shi MD yana son tuwo da abincin gargajiya, amma baya samun su yanda yake so. Shi kanshi ya yi mamakin yanda yarinya ƙarama ta iya girki haka. Ta yi tuwo da miya lafiyayyu kuma ƙalau-ƙalau. Ita kaɗai, don ya san ko Cucu da Ammi ke ƙoƙarin koya mata girki, ta iya abubuwa, amma ba ta iya tuwo haka ba. Bare Amira da zai iya cewa tsawon rayuwarsu ko ruwan tea bai taɓa ganin ta dafa ba. Duk cikin zuciyarsa yake wannan tunanukan. Bai san ya cinye na plate ɗin da ya zubo ba. Sai da ya zo zai ɗauka, ya ga babu. Ware idanu ya yi tare da lumshe ido. Falo ya dawo ya zauna. Taɓa baki Zara ta yi a ranta ta ce, "Sai ka ce 'yar aikin shi, ko sannu." Ba ta gama tunanin wannan ba, ta tsinkayi muryar shi da cewa, "Thanks." Ba ta mayar masa ba, sai sauke ajiyar zuciya da ta yi. A ranta ta ce, "Kamar ya san tunanin da nake?" Ganin yamma na yi, gashi bai da niyyar mayar da ita. Ga Asmi da ke kiranta akan me yasa ba za ta taho ba. Tana son ta yi mishi magana amma kuma ta rasa sunan da za ta kira shi da shi. Don ita ko sunan shi ba ta sani ba. Ta yi minti 5 tana sake-sake kafin ta yi ƙarfin halin cewa, "Kar dare ya yi ban koma sukul ba. Ga shi ka rufe ƙofar." Banza ya yi mata kamar ba da shi take ba. Kamar ba za ta ƙara magana ba don haushi. Turo baki ta yi gaba ta ce, "Da kai fa nake, ka buɗe min na tafi." Nan ma banza ya yi mata. Zara haushi kamar ya kashe ta ta ce, "Magana fa nake maka kuma na san kana ji na." Tsaki ya ja a ran shi ya ce, "Mace matsala."
Kafin ya kalle ta ya ce, "Wai don Allah ke burinki kawai ki ga kin sanya min ciwon kai? Kin ishe ni da magana, baki san sunana ba ne?" Haushi kamar ya kashe Zara, amma kuma dole dole ta kwantar da kai, tunda so take yi ya buɗe mata. Ta ce, "To ai ban san sunanka ba." "Ok, to ki kira ni da kai." Turo baki ta yi ta ce, "Ai ni ba zan iya kiran mutum da haka ba, ko na girme shi, bare wanda ya girme ni." Murmushin da bai zo fuska ba ya yi, don daman son gwada ta yake yi, ya ce, "Ashe kina da hankali? Sunana Mustapha, za ki iya kira na da haka." Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Ba zan iya kiran sunan babba da sunan shi kai tsaye ba." Da mamaki yake kallonta kafin ya ce, "To da me za ki kira ni?" Shiru ta yi, sai kuma ta ɗago ta ce, "Sai dai na kira ka da Ya Musti." "Wow," ya faɗa a cikin ran shi. Don yanda ta faɗi sunan, sosai ya ji sunan ya burge shi. Kamar a bakinta aka raɗa Ya Musti. Lumshe ido ya yi kafin ya buɗe ya sakar mata murmushin da bai san ya yi ba ya ce, "Nice name." Mamaki ne ya cika Zara. A ranta ta ce, daman yana murmushi kenan? Don bata taɓa ganin murmushin shi irin haka ba. Sosai ta ga yayi kyau da murmushi. Duk da ba kallon fina-finan Indiya take ba. Sai dai wani time ɗin idan ta je gidan su Asmi tana kallo. Ita ma ta ɗan kalla. Sai ta ga ya koma mata kamar 'yan fina-finan Indiya. Don za ta iya rantsewa a cikin Indiyan wannan shi star ne. Taɓa baki ta yi a ranta ta ce, "Kyau ba hali mai kyau, an yi ba a yi ba kenan." Duk yanda Zara ta so MD ya bar ta ta tafi sukul, banza ya yi mata, sai haƙura ta yi. Da daddare har ta kwanta ɗayan ɗakin, ta zata a ɗayan zai kwana. Cikin bacci ta ji yana yi mata abubuwan da ya saba yi. Ta yi kamar bacci take yi, duk da tana jin shi. Daren ranar ba ta ba shi haɗin kai ko kaɗan ba. Da misalin 10 na safe, tana waya da Hafiz ya shigo ɗakin. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai, tare da aje ledar hannun shi ya fice. Da kallo ta bisa, cikin wayar ta ce, "Ina zuwa ya Hafiz." Bayan ta katse, ɗaga ledar ta yi ta ga kayan sawa ne kala kusan 10. Riƙe haɓa ta yi ta ce, "Wai me mutumin nan yake nufi da ni ne?" Wanka ta yi ta ɗauki ɗaya daga cikin rigunan ta sa. A falo ta same sa yana kallo, kamar za ta yi kuka ta ce, "Wai me kake nufi da ni ne? Kwana na 2 a gidan nan. Ka ƙi bari na na tafi makaranta, lectures sai wuce ni take yi. Bayan next week za mu fara exams. Kin dawo gidan ne da zama, shi yasa ba za ki ci gaba da zaman hostel ba." Da mamaki ta kalle shi. Ta ce, "Kamar ya?" "Kamar yadda kika ji na faɗa." Kame ƙugu ta yi ta ce, "Wallahi ba za ta saɓu ba. Me kake nufi? Ai a yarjejeniyar da kuka yi babu haka." "Ok, ba su faɗa miki haka ba kenan. To ni a yarjejeniyata akwai haka. Aurenki na yi na wata 9. Don haka a gidan nan za ki zauna har wata taran ya cika. Ke za ki dinga min girki, gyaran gida da sauransu. Idan lokaci ya cika, sai kowa ya kama gaban shi. Daga lokacin, idan kika haɗu da ni ma a hanya, kar ki nuna kin taɓa sani na. Amma yanzu a ƙarƙashin iko na kike." Tun da ya fara maganar Zara take kallonsa, mamaki ya gama cika ta kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi baka isa ba, ni ba a yi haka da ni ba. Sannan ba wani girki da zan dinga yi maka tunda ba 'yar aiki ba ce ni. Ka buɗe min na fita, Allah ko na tara maka mutane." Tsaki ya ja, don ta fara isar shi. Wani lokacin har mamaki yake yanda har yake ɗan biye wa yarinyar a yanda bai son magana. Jin ta fara ihu ne ya daka mata tsawa ya ce, "Me ya haka? Ba ki da hankali?" Cikin kuka ta ce, "Ko me za ka ce sai dai ka ce. Wallahi ka buɗe min ko na tara maka mutane." Ganin za ta sanya mishi ciwon kai ne ya sanya shi saurin farɗo ta ta faɗo jikin shi. Duk sanda ta so ƙwatar kanta, kasawa take. Don bai yi mata riƙon wasa ba. Haɗa bakinsu ya yi waje ɗaya, ya ɗau minti 30 yana yanda ya so da ita. A falon. Tuni bakin mutumiyar ya mutu.
Bata san lokacin da ta fara mayar masa da martani ba, sai da ya bari ta nutsu sosai kafin ya yi saurin tashi a kanta, tare da ture ta ya ce, "Daman shi ne kike so." Numfashi ta mayar, jin abin da ya ce, ya sanya ta turo baki ta ce, "Ai ban ce maka ina so ba, kai ne ma za a ce kana so. Kuma idan ba haka ba, kar ka ƙara taɓa ni mana. Ni daman ba so nake ba." Tsaki ya ja tare da haɗa fuska tamau, don kar ma yarinya ƙarama ta kawo masa raini. Bai ƙara bin ta kanta ba, ya bar gidan. Tsaki ta ja, tashi ta yi ta sha tea da bread ɗin da ta gani a kan dining. Tana sha tana jan tsaki. Bayan ta gama, kwance ta yi a falon, tana mai da numfashi. Wani irin feelings take ji yana taso mata. Ba ƙaramar kasala ya tada mata ba ya tafi, ya bar ta. Ta jima tana rurrumtse ido na matsa cinyoyi kafin bacci ya ɗauke ta a wajen. Zuwa ƙarfe 2 ya shigo gidan, ganin tana bacci bai bi ta kanta ba ya wuce ciki. Wayarsa ce ta yi ringing, sosai ya yi mamakin ganin abban Amira ne ke kiransa. Ɗauka ya yi, ciki-ciki ya gaishe shi, ya amsa cikin gadara ya ce, "Me ya haɗa ka da Amira ta kira ni tana kuka, wai ka tafi ka bar ta tsawon kwanaki baka kira ta ba, baka kula ta. A gaskiya ban ji daɗi ba, don duk duniya ba ni da wacce ta fi Amira. Don da a ɓata mata rai, gwara ran dubbannin mutane su ɓaci. A kan me za a ɗora wa yarinya ta ƙarama tension? Duk haƙurin da take ta zauna da kai tsawon shekaru baka haihuwa, amma ka rasa da me za ka saka mata sai da musgunawa? To ba zan lamunci haka ba. Idan gajiya ka yi da ita, ka mayar min da ita, ni ban gaji da ita ba." Ya ƙarasa faɗa yana huci sosai. Sosai ran MD shi ma ya ɓaci, don daman ya san mutumin ba dattako ta ishe shi ba. Shi ma cikin gadara ya ce, "Abin da ya kamata a matsayinka na babba ka tambayi abin da ya haɗa ba wai faɗa da kumfar baki ba, akan abin da baka da masaniya. Sannan duk hukuncin da ka yanke ya yi, ina jira." Cikin masifa abban Amira ya ce, "Marar mutunci, ni za ka yi wa rashin kunya? To za ka gani. Hukuncin da zan yanke ɗin, ka saurare ni." Tsaki MD ya ja tare da katse kiran, ran shi idan ya yi dubu ya ɓaci. Ko da ya fito, lokacin Zara har ta tashi tana ciki, tana sallah. Ko da ta fito, kallo ɗaya ta yi mishi ta kau da kai. Ganin irin yadda ya murtuke kamar ba za ta yi magana ba. Sai kuma ta ce, "Don Allah ka buɗe min na tafi." Tsawar da ya daka mata ce ta sanya ta saurin zabura, cike da masifa ya ce, "Don Allah yi min shiru, kar ki ƙara min damuwa, stupid kawai." Sosai Zara ta zabura. Kuka ta fashe da shi, tare da durƙushewa a wajen. Sosai kukan nata ya dame shi, don a rayuwar shi baya son sauraron kuka. A ran shi ya ce, "Su dai mata matsala ce. Ina waccan matsalar na ƙara jajibo wata matsalar?" Jin kukan nata ya yi yawa ya sanya shi jan tsaki tare da cewa, "Je ki shirya ki zo ki tafi, stupid kawai. Kar ki sa min ciwon kai." Cikin sauri ta miƙe, duk da ta ji haushin zagin da ya yi mata. Amma ai fita take son ta yi. Jakarta da waya kawai ta ɗauko, dama hijab ɗinta a jikinta. Ta fito, kallo ɗaya ya yi mata ya cilla mata key ɗin ɗakin. Hada tuntuɓe ta yi. Ta yi sauri ta ɗauka, tare da saurin buɗewa. Ajiyar zuciya ta sauke. Bayan fitowarta, ba ta waiwayi ko gidan ba. Cikin sauri ta fita, ta koyi sa'a, ta yi saurin samun abin hawa. Shi ko MD bayan fitarta, ko minti 5 ba a yi ba, ya miƙe ya yi wa direba ɗinsa waya. Yana zuwa ya ɗauke sa suka kama hanyar Kedi. A hanya Amira ta kira sa kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga. Daga cikin wayar ya tsinkayi muryarta cikin kuka take magana. "Honey, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi ba zan iya jurar fushinka ba, please." Tsaki ya ja kamar ba zai tanka mata ba ya ce, "Shi baban naki da kika kira kika haɗa ni da shi, a tunaninki duka na zai yi ko me?" Tana kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ban zata zai ɗau abin da zafi ba. Shi ya sa, na zata zai baka haƙuri ne, sai na ga ya kira ni. Wai na Wai na taho gida, ka yi haƙuri please mijina, ka yafe min. Ok, tunda ya ce ki tafi gidan, sai ki bi umarnin shi ai. Yana gama faɗar hakan ya kashe wayar yana jan tsaki. Sati na zagayowa su Zara suka fara exam ɗinsu ta second semester, wanda da sun dawo level 4 za su shiga. Sosai suka mayar da hankalinsu ga karatunsu. Duk da a sanyaye take, don kullum da feelings take kwana take tashi. Sosai take buƙatar irin abin da ya Musti yake mata. Duk da zaman da suka yi, ba wani jituwa suke yi ba. Har suka gama exams bata ƙara ganin shi ba. Daman ba nambar shi gare ta ba. Ko da suka koma gida Abuja sai ya ƙara gaba. Sosai feelings ɗinta ke ƙaruwa, ita kanta har mamaki take. A haka dai a daddafe har hutunsu ya ƙare suka koma school, inda suka ɗora karatunsu daga inda suka tsaya. Ganin har sati guda da dawowa, Cucu bata dawo ba. Gashi sun yi kiran layinta ba network. Yau dai sun yi sa'a, Asmi na kira ta ɗauka. Bayan sun gaisa Asmi ta ce, "Lafiya baki dawo ba bayan lectures har ta kankama?" A sanyaye ta ji muryar Cucu ta ce, "Wallahi sis, Ammi ce ba ta jin daɗi 2 days. Shi yasa ba zan iya dawowa ba sai ta ji sauƙi." Cike da damuwa Asmi ta ce, "Subhanallahi. Ai ba mu sani ba da mun zo. Allah ya ba ta lafiya. Insha Allah gobe za ki gan mu. Ga Zara."
To masu sauraro.